Wa shuruɗu tawbati.
Na'am, sharaɗin tuba a baya ya ce waya tuba ilallahi subhanahu wa ta'ala. To shi kanshi tuban yana da sharaɗi, ba cewa na tuba a baki shine makasudi ba. Shi in mutum zai tuba ya ce astaghfirullah, akwai abin da ake nema wurinsa kuma sannan ya zama cikakken tuba. Shine sai ce me?
Annadamu ala ma fata.
Yin nadama akan abin da ya tsere, mana abin da ya tsere, abin da ka aikata na sabo wanda ya wuce, ka yi nadama, shine ka samu damuwa a kai mai yasa ma ka aikata. To wannan tuba kenan ya samu. Ka tuba da baki, zuciyarka ya samu damuwa, kana nadama cewa me yasa ma na aikata abu kaza.
Wa niyyatu alla ya'uda ila dhanbin.
Sannan cikon sharaɗin kuma ya niyan ba zai koma zuwa wani zunubi irin wannan ba, ko wani zunubin ba.
Fima baqiya alaihi min umrihi.
A cikin abin da ya saura a kansa daga rayuwarsa, ma'ana ya tuba da baki, ya yi niyya a zuciyarsa in Allah ya yarda wannan abun har ƙarshen rayuwarsa ba zai ƙara yi ba, tuba kenan. Wato kar ya ce a ai Allah ya ce ina tuba yanzu zai gafarta mini, da niyan kuma za ka yi an jima, wannan ba tuba ba ne.
Wa an yatruka al-ma'asiyata.
Sannan kuma ya bar saɓon Allah nan da ya ce ya tuba a kansa sati a nan take a lokacin, ba wai na tuba ai ko zan tuba an jima ko zan bari an jima, a nan take na tuba a baki, na bari a zuciya, na bar kuma wannan aikin.
Fi In kana mutalabbisan biha.
To wannan in ya zamo yana mai cuɗanya da ita, kamar misali yana sabo ne na zagi, ya ce ya tuba, yana cikin ya bari, yana sabo ne na shan giya, yana cikin ya bari, yana sabo ne na zina, a halin da ya ce ya tuba yana cikin ya bari, ba ya ci gaba ya ce na tuba ba. In ya ci gaba ya ce na tuba, wannan ba tuba ba ne.
Wala yahillu lahu an yu'akhkhira at-taubata.
Sannan bai halatta gare shi ya jinkirta tuba ba. Da zaran tsoron Allah ya sauka a zuciyarka, to ce na tuba da waɗannan halaye guda uku: na faɗi a baki, na bari a zuciya, na fita daga aikin. Kar ka jirkita ka ce to wata sai gobe zan tuba, jibi zan tuba, don rayuwanka ba halinka yake ba. Rayuwanka yana yiwa dan da ka ce ka tuba an jima, kamin an jiman ka mutu. To da zaran ka ce ka tuba, to ba haram ne ka jinkirta tuba, nan da nan kai tuba na barin aikin da kake yi.
Wala yaqulu hatta yahdini Allah.
Kar musulmi ya dinga cewa to ai shirya na Allah ne, sai Allah ya shirye ni. To wannan bai dace da shi ba. Allah ya shirye ka, baka yi niyyar shiryen ba kenan. Kar ya ce sai Allah ya shirye ni. Mai cewa ai shirya na Allah ne, Allah ya shirye mu zan bari, to bai da niyyar barin kenan. In yana da niyyar barin, zai sa a zuciyarsa wannan abin da na bari sai Allah ya taimake shi. Amma ce sai Allah ya shirye ni, wannan menene shi? Fa innahu.
Fa innahu min alamati shiqa'i.
To faɗin haka yana daga alaman tsiya na lahira, don yana da wuya ya tuba ɗin. Wal khizrani, kuma alama akwai taɓewa tare da shi.
Wa damsil basirati.
Akwai kuma shafewan basira, wato shafewan basira, abu gashi a sarari ka kasa gane shi, shine sai a ce basiranka ya shafe, wato wayanka ya bashi kenan. Inda ba in kana da basira, da zaran ka ji ka wani abu ya dame ka, kai nan take na an jima ba a wajenka, sai ka ce sai an jima. To inda kana basira, ai watakila ba za ka kai an jiman ba.
Wa yajibu alaihi hifzu lisanihi.
To wajibi ne akan baligi, yana magana awwalu ma yajibu alal mukallafi ne dai har yau. Ya wajaba akan mutum baligi hifz lisanihi, ya kiyaye halcinsa Daga alfasha, kamar zage-zage, maganganu marasa kyau.
min al-fahsha'i.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum da ya ce a yi mani wasici, ka yi mani wasici, kar ka tsawaita. Sai manzo Allah ya kama hancin sai ce kaga wannan, ya ce ƙofa alaika haza, ka kame wannan, ka kame wannan, kiyaye hancinka. Ya ce ya Rasulullah, halce ma wani abu ne? Ya ce ai abin da ke halakar da mutane maganganun da suke faɗa a halce. To yana daga cikin abin da ke halakar da mutum halce. To ka kame halcenka ga dukkan abin da ya nufi alfasha, zage-zage, yi da wani, raɗa da sauransu.
Wal munkari.
Da abin da shari'a ya ƙi, wato abin da shari'a baya so.
وبكلام قبيح.
Ya kiyaye kansa daga maganganun munana. Maganganun munanan nan ba su da kyau. Magana mai muni a kanka ko a kan wani, kai ko da ka ga wani ka aibata shi, shi ma ya kame kansa gabarin zance mummuna.
وأيمان الطلاق.
Da rantsa-rantsan shika, ma'ana rantsa-rantsan shika shine yana yiwa ka saki matanka bai sani, billahi allazi la ilaha illa huwa, in man yi kaza ba matata ta saku. To ai mani dalaki kenan. Wallahi tallahi in kin yi kaza kin saku, ka ce matanka kenan. To rantsa-rantsa na shika yana yiwa ka ce matanka wallahi in bana nan in kin fita kin saku. To ka fita din baka sani ba ta fita, wa ya gaya maka? To ta fitan ta dawo ɗakin ka baka sani ba, ba matanka ba ne kai baka sani ba. Kaga za ku yi zaman banza kenan. Ai mani dalaki, wallahi ina ya kaza matata ta saku. To irin waɗannan maganganun mutum ya kiyaye shi.
وانتهار المسلم.
Haramun ne tsawatar da musulmai. Musulmai suna zaune lafiya, kar ka tsawatar da su. Ka zama mutane suna zaune ka zo ka yi tsawa don su firgita, ko ka faɗi wani magana mai wanda zai razana musulmi, haramun ne.
وإهانته.
Ɗan uwanka musulmi ka walakanta shi haramun ne. Bar ganin kana wani matsayi ka ce kana walakanta mutum musulmi, ko ya sallama da kai ka ki fitowa, ko ya magana da kai ki amsawa, ko kuwa yana zaune yana neman wani abu a wajenka. A duk dai abin da ya shafi walakanci ga musulmi haramun ne.
وسبه.
Hakanan zagin musulmi haramun ne.
وتخويفه.
Ba shi tsoro fi gairi haƙƙin shari'in, ba cikin haƙƙin shari'a ba, kamar ka ce zan kashe ka, zan ci mutuncinka, ko zan turo maka, kamar yanzu misali a ce zan turo maka yanki da nafi, kaga mutum mai tsoro ne ka ba shi tsoro, ko zan turo a ci ma mutunci, ko zan turo zan sa a yi maka kaza. Duk waɗannan ba ce abin da ya sa ci fi gairi haƙƙin shari'a, wato in ya shafi shari'a ne, kamar mutum ya yi abin da ya shafi za a hukunta shi, to mutum ya ce zan sa maka bulala, kamar alƙali za a maka bulala 80, ko a tsare ka, ko a yi maka kaza, wannan haƙƙi shari'in kenan. Amma ga kawai mutum yana zaune ka ba shi tsoro, musamman ka san mai tsoro ne kai, eh wallahi barayi za su shigo gidanka yau, ko ai zan turo maka barayi, ko duk dai abin da zai ba shi tsoro dai musulmi haramun ne.
ويجب عليه حفظ بصره.
Har yau ana magana akan baligi. Ya wajaba akan baligi hifzu basarihi, kiyaye ganinsa ga barin kallo zuwa haram.
عن النظر إلى الحرام.
Ai Allah subhanahu wata'ala akwai abin da ya halatta ka kalla, akwai abin da ya haramta ka kalla. Wa kullil mu'minina yaghullu min absarihinna. Allah ya ce ka gaya mu'minai su runtsa idanunsu ga barin kallon haram. To kar ka kiyaye ganinka ga barin kallon haram. Wannan abun yana da wahala yanzu. Misali an ce kar ka dubi da matar da ba taka ba, kar ka saurari magananta, kar ka saurari alfasha da sauransu. To idan yanzu yadda rayuwa yake, kowa bai da ikon ya kare kansa ga barin mata masu tsaraici, ko masu mata masu guntun tufafi, ko mata masu bayyana kansu a waje. To idan abun ya zama lalura, ya zama kawai an wuce ne ya fada idon ka, wannan ba ganganci ba ne. Amma ka gani ka saura ka kwara ido, ko ka nemi ganin nan, to shine haramun. Abin da ya fi ƙarfin ka, kamar yadda yanzu ya fi ƙarfin kowa, kowane irin mutum ba yadda zai yi, ko ma'aikaci ne a wajen aiki zai zauna da irin waɗannan mutane da sauransu. To wannan da akwai sauƙi, akwai abin da ya fi ƙarfin ka babu dama, amma abin da bai fi ƙarfin ka ba, to an ce ka kiyaye ganin ka gabanin duba zuwa haram.
ولا يحل له أن ينظر إلى مسلم.
Bai halatta ga baligi ya yi duba zuwa musulmi bi nazaratin tuzi, duba wadda za ta cuce shi. Wani duba wanda za ta cuce shi, akwai halin da mutum yake baya son a gan shi, kamar halin tsaraici, ko yana bayan gida ka leka shi, ko yana cikin wani hali ka leka shi, ko yana cikin duban da wanda in ka san in ya gani zai cuce shi, to haramun ne.
إلا أن يكون فاسقا.
To sai dai idan shi abokin nan naka wanda aka ce kar kai masa duba wanda za ta cuce, sai in ya zama fasiki ne. Ma'ana fasiki shine mai fita kan hanyar addini.
Fasiki shine mashayin giya, mazinaci, ba a kiran shi kafiri. Shan giya bai fidda mutum musulunci, zina bai fidda mutum musulunci, ƙarya bai fidda mutum musulunci, sata bai shirya da musulunci, amma sunan mai yin wannan fasiki saboda yana aikata manyan zunubai. To bai da kyau ka zamo abokinsa. Idan mutum ya zama abokinsa fasiki ne, fayajibu hijranu, ƙaurace masa ya zuba, domin inda ɗabi'a yana satan ɗabi'a.
فيجب هجرانه.
Idan ka zauna da fasiki, tun kana ganin nauyin abin, wata rana za ka daina ganin nauyin. Tun kana ganin nauyin, wata rana kuma za ka shiga ka taɓa ɗaya ko biyu. To saboda haka ka ƙaurace ma ɗan uwa ko abokin zamanka wanda yake fasiki ne.
ويجب عليه حفظ جميع جوارحه.
Wajibi ne akan baligi musulmi ya kiyaye dukkan gabansa. Wato Allah ya baka iko, ya baka kiwo. Annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkan ku masu kiwo ne, za a tambaye ku abin kiwon ku. To Allah ya baka kiwon wasu gaɓoɓi a jikinka, kaman hannu, Allah ya baka iko ka kama wani abu ka kama, kaman al'aura, Allah ya baka iko ka taba iyalinka a wani wuri kar ka kama, kaman kallo, Allah ya haramta ya halatta maka, baki, Allah ya halatta maka sha wani abu. To waɗannan gaɓoɓin duka wajibi ne ka kiyaye dukkan gaɓoɓin gwargwadon ikonka wanda zai gare ka. Ya zama in yana yiwuwa kan halcinka ya ƙarya, in yana yiwuwa kan zakarinka ya yi zina, in yana yiwuwa kar hannunka ya kama abin da yake haram da sauransu. Shine ce to lallai ne ka kiyaye dukkan gaɓoɓinka gwargwadon iko.
ما استطاع.
Gwargwadon iko, abin da ya fi ƙarfinka wannan kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha.
وأن يحب لله.
Sannan idan za ka so mutum, ka so shi don Allah, ya yi soyayya don Allah. Don ana magana akan baligi ne, ka yi soyayya don Allah, kar ka so mutum don kuɗinsa ko don wani abu nasa. Annabi yana ce kullu subatin la lillahi akhiruhu inna lillahi. Duk wani abotan da aka yi ba don Allah ba, ƙarshensa zai zama masiba, inna lillahi. To in za ka so mutum, so shi don Allah.
ويبغض له.
To in za ya ƙi, ya ƙi lahu, ma'ana ƙi don Allah shine mutum yana saba ma Allah, ka ƙi shi don wannan aikin. Ba wai a'a kawai ka ƙi mutum don Allah dan ya saba ma Allah. Me yasa kake son wani? Ana son shi saboda Allah, na ga masoyin Allah ne. Ka ƙi shi kuma don Allah, ƙin nan dun ya saba ma Allah. Ba haka kawai ka ce wai ina ƙin shi don ya yi kuɗi ko ina ƙin shi don ya zama mai ɗaukaka da sauransu, wannan haramun ne.
ويرضى له.
Ka yarda lahu don Allah, ya ba shi haƙuri ya yarda, ya yarda don Allah.
ويغضب له.
In za ka yi fushi, ka yi fushi don Allah.
ويأمر بالمعروف.
Sannan abin da ake so ga baligi wanda ya wajaba a kansa, ya horo da ya kamata, abubuwan alkhairi ya yi horo da shi: ku yi kaza, ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi zakka, ku daina zage-zage, ku daina kaza, ma'arufi kenan. Duk abin da ke madalla ya horo da shi.
وينهى عن المنكر.
Mai hari ga duk abin da shari'a ya ƙi, kamar alfasha ɗin da sauransu.
ويحرم عليه الكذب.
Ƙarya haramun ne akan baligi. Wani abu ƙarya mummunan abu ne, idan ya bayyana ka ji kunya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum bai gushe ba yana ƙarya har a rubuta shi wajen Allah maƙaryaci. Kar ka yadda mutane su dinga cewa wajen wa aka je aka cewa ne to wannan maƙaryacin. To in ka zama ka har wajen Allah kai maƙaryaci ne, saboda ƙarya haramun ne.
والغيبة.
Wal gibatu, da raɗa. Wato giba shi ma wanda mu ya dame mu yanzu shine kai maganan wani wanda a gabansa ba za ka iya yi ba. Giba kenan. Duk maganar za ka faɗa akan mutum, to ka faɗa wanda in yana nan ma za ka iya faɗa. To amma idan a gaban shi ba za ka iya faɗa ba, ka yi gibansa. Kamar an ce manzala yana zaune, sai wani ya wuce, sai aka ce, sai wani ya ce wannan mutum da tsawo yake. Annabi ya ce ka yi gibansa, haramun ne, ka yi gibansa cewa da tsawo yake, ko ka ce wannan gajere yake, to ka faɗa a gabansa mana. To wannan giba, yi da wani, yi da wani, ba wai ya ka faɗi aibinsa ba, ko da wani abu ne a jikinsa wanda a gabansa ba za ka iya faɗa ba, to ka yi gibansa, to haramun ne.
والنميمة.
Da annamimanci. Annamimi shine ya zo ya zauna ya ɗauki maganan wannan, ya je ya ce ma wani ya ce maka kaza, wani ya ɗauko na wancan ya kawo wannan, ya ɗauko na wannan ya kawo wannan. Wannan abun ya yi muni ƙwarai.
Annamimanci ba da kyau, haramun ne a cikin addinin Musulunci.
والكبر.
Girman kai haramun ne.
والعجب.
Jin kai, ni jiji da kai, ni wani ne fa, ni fa wani, ni dan wani, ko ni mai ilimi ne, ni mai kuɗi ne, ko ni dan wani, haramun ne.
والرياء.
Da riya, ma'ana riya aiki ne wanda za ka yi don a faɗa, in ba a faɗa ba za ka faɗa ba. Kan mutum da yawa mutane na ga in an zo an nemi gudunmuwa, in kai da shi ne ba zai baka ba, amma idan akwai mutane sai ce a bashi don a je a faɗa ai wane mai kyau. To wannan gaba ɗaya baya da lada. Manzo Allah ce za a zo ranar kiyama da wani mutum da dukiya, ya tambaye shi mai kai da shi, ce na kyauta. Allah ya ce kai don a faɗa ne, an faɗa a kai shi wuta. Haka nan za a yi ko da ilimi ne ɗin nan za ka karantar, kai don Allah, kar kai don riya. Ka zauna cikin mutane ka ce kai ai ana faɗin karatu na da sauransu, babu lada. Ko ka zauna a jin mulki ana faɗin adalci na, babu lada. To shi yin riya, ka yi abu don a gani, ka yi abu don a gani ba don Allah ba, haramun ne.
والسمعة.
Da ji da jiyarwa shine ka ji maganan wannan ka kai ma wannan, ka ga wannan ya kusa da annamimanci.
والحسد.
Hasada, hasada ɗin nan shi ma mummuna abu ne. Ma'ana hasada kawai ba wani abu ba ne, mutum ka gan shi da ni'ima, ka yi gurin da Allah ya gusar da ni'iman nan, ka yi niyyar cewa ka baka so da wani ya samu kaza ba, kai mashi hasada. Yawwa, ba wai kawai din ya yi kuɗi ina jin haushi, a kai dai kana gurin wannan ni'imar da Allah ya masa ya gushe, to wannan hasada kenan. Shine farkon sabon da aka yi wa Allah a bayan halitta, shine farko hasada ya kori shaidan daga aljanna, ya ma Annabi Adam hasada, Allah ya la'ance shi, an yi an yi warki ya kasa warkewa. Da aka zo duniya ma hasada aka fara wa Allah sabo, Kabila ya ma Habila hasada saboda kan mata. Saboda haka babu wani mummuna abu kaman hasada. Hasada ka dinga ganin wani me yasa ya samu kaza, to Allah da yi ka ya shirya nasa, ya shirya naka. Saboda haka in kana masa hasada, kai kullum kana ja baya, shi ko yana ci gaba. Alhasudu la yasudu, mai hasada baya shugabanci har abada.
Alhamdulillah.